Tashi mu je. Get up.
Baba wannan.
Sai na haɗa ka da matar.
Inna, inna.
Ban faɗe ka ba.
Inna. Inna.
Yanzu ba za ku sa baki ba, kuna gani za.
Inna, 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 tsawa ya tsawa.
Tafi ku kiya kuma. Yanzu ba gashi ba, me rayuwar duniya ta tsinana masa.
Zan yi magana. Wai Allah. Wai Allah. Wai zan faɗa wallahi zan faɗa. Ai yalla bai ba sai ka ɗauka namun ba, wallahi zan faɗi gaskiya.
Ina kuɗin shi da takardun shi? A ina?
Ai zan faɗa yalla bai wallahi zan faɗa mana. Zan faɗi gaskiya, zan faɗi gaskiya. Tsakanin na da Allah.
Takardu ba.
Na kai su takardu ko na kona saboda ban san amfanin su ba wallahi. Rashin sani wallahi.
Sai ka san da kai kuwa?
Yalla bai ne kuskure ko.
Sai ma hukaci ne ko?
To wallahi yalla bai ban sani ba, ni ga ni nan dai mai hankali ne ko ne da Allah ka
An ci ba wannan kai shi asibiti dan na tunanin ko ya suma ko ya mutu. No problem.
Eh? Mun tashi ne. Ka bari ko zan kira. Amma wannan yarinyar ta yi gaskiya. Sai dai kuma tana tare da amma duk da haka dai. Assalamu alaikum. Sannun ku umma.
Yawwa, sannu yaro.
Umma, ko lafiya kuke zaune a bakin hanya haka? Bisa ga dukkan alamu akwai damuwa a tattare da ku.
To kai me ruwanka?
Hafsa, ki min shiru, ba da ke yayi ba.
Maganar gaskiya Umma, na yi sha'awar in taimake ku ne. Shi yasa na tsaya domin in duba ta ina zan fara.
Yaro, labarinmu na da tsawo.
Yanzu idan ba za su damu ba, Umma, mu je gidana domin ku bani labarin.
Umma, ya zaki sauran aminta da mutumin da baki san shi ba?
Hafsat, na ji a jikina bai da niyan cutar da mu. Tashi kawai mu bi shi.
To, sai ku tashi. Da yanzu Umma, ƙauyen kuka nufa kenan? To me zai hana Umma ku zauna a nan na mallaka muku shi?
To, kai yaro, na gode, na gode, Allah ya saka maka da alheri.
Sannan abu na biyu Umma, ina so da Allah a taimaka a bani.
Kana da za ka iya auren sa haka?
Zan iya Umma, idan har kin amince.
Kafi. Kar ka yi ni ce zan aure maka da Hafsa, ban san ta inda zan mata kayan aiki.
Umma, wannan karki damu da shi. Insha Allah ni zan yi mata komai.
To shi kenan. Na idan ka amince.
Na gode. Allah ya saka da alheri. To Umma, an jima insha Allah zan kawo muku kayan abinci.
Ni tafiyar ba.
Sarkin godiya da sa albarka.
Alhaji Musa, ba abin da zan fara ce maka sai godiya da sa albarka. Saboda ka nuna halacci sosai a gare ni. Don ba kowa bane a wannan zamani zai mana abin da ka mana. Ka bani gida, gashi ina zaune, sannan kuma ka auri 'yata wanda ita kaɗai nake ji da ita a duniya. Abu na biyu, shi lamarin aure sai an yi haƙuri da juna. Ke kuma Hafsa, ki bi mijinki sau da kafa, ki masa biyayya, ladabi na aure. Ubangijin Allah ya baku zuriya ta gari.
Amin inna. Inna, ina so an jima zan kawo miki yan aiki wanda za su dinga miki wanke-wanke da shara da sauran aikace-aikacen gida.
Da ka bar shi ma zan iya, Musa.
A'a inna, ba girman ki bane. Idan kika duba ke kaɗai ne a duk faɗin cikin gidan nan.
To shi kenan tun da ka ce haka.
To inna, mu za mu koma, mun bar ki lafiya.
To shi kenan, ku sauka lafiya. Allah ya kiyaye hanya.
Amin inna, mun gode. Allah ya ƙara lafiya.